Duk batan da kuke ganin duniya tana ciki a yau, jama'a, ba ta kai fa kafin zuwan Annabi ba. Kai saboda baka san jahiliya ba ne, shi yasa kake ganin anya wannan maganar da su Albani suke faɗi za su yi nasara kuwa, a ce wai ai wa'azi kawai, wa'azi zai gyara mutane, a bi a harbe su kawai mana, sauran su ji tsoro dole su bi. Wallahi za su gyaru. Harbe wannan da duka da zagi da ashariya da barna zai ƙara rikita al'amari. Shi yasa ka ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama wa'azi yake yi, karantarwa yake, kira yake, haƙuri yake, roƙon Allah yake. Izgilanci suke, baƙar magana suke, har sun taɓa faɗawa Allah wata magana wadda ta fi kowace zafi daga cikin abin da kafirai suka yi wa Allah. Wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim. Suka je suka taru suka kewaye Ka'aba kamar za su roƙi Allah. Sai suka ce, ya Allah, wannan Ƙur'ani in ya tabbata daga gare ka yake, to mun kafirce, kai mana ruwan kwarankwatsa. Wannan Ka'aba suka je kamar waliyai, kamar limamai, kamar masu roƙon ruwa, suka ɗaga hannu suna cewa in ya tabbata kai ka saukar, to mu mun kafirce, a yi mana ruwan kwarankwatsa. Amma sai Allah ya kwantar da hankali, ya ce wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai azabtar da su ba tunda kana da rai. Allah ba zai azabtar da su ba tunda akwai masu istighfari, akwai masu addu'a, akwai masu roƙon Allah. Duk kafircinsu Allah ba zai hallakar da su. Saboda haka kai ɗan uwa musulmi, karkaci da zuci don ka ga ɓata yayi yawa ka ce wa'azi ba zai amfani ba.